Gidan Rahoto.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Gidan Rahoto, gidan labaran gaskiya. A yau za mu kawo muku labarin cewa wannan jarumi mai suna Sultan Abdulrazak, wanda aka fi sanin shi da Sultan Film Factory. Wannan jarumi mai sambaɗa muku fassarar Hausa tare da zafafan fina-finan Hausa tare da sauransu, wanda muke sanar da ku cewa an sanya ranar 18 ga wannan wata da muke ciki, ma'ana watan uku, a matsayin ranar bikinsa. Kafin mu tsunduma cikin shirin kai tsaye, za mu je hutun rabin lokaci. Kamar yadda muka yi muku alkawari, wannan shine lokacin dawowa. Hakika mun samu wannan magana ce daga shafin shi na Instagram mai suna Sultan Abdulrazak Ɗorayi, wanda ya sanar da cewa ina mai farin cikin sanar da 'yan uwa da abokan arziki, musamman ma abokan aiki, cewa an saka ranar 18 ga watan uku shekara ta 2022 a matsayin ita ce ranar da aka tsayar domin ɗaurin aurena. Ina gayyatar kowa da kowa, sannan ina ba da haƙuri na rashin sanar da ku da wuri. Hakan ya faru ne saboda wasu 'yan dalilai. Kun ji fa abin da Sultan ya faɗa. Hakika idan lissafi na yayi daidai, tun da 18 ga watan uku ne, zai kama ranar Juma'a kenan. Allah ya ba da ikon zuwa. Jama'a, kada dai ku manta ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel tamu mai suna Gidan Rahoto, gidan labaran gaskiya, gidan da suke kawo muku labari da zarar abu ya faru, ma'ana da ɗumi-ɗumin shi. Kada dai ku manta, kamar yadda kuka saba, share, liking, community da dai shauransu. Mun gode, Gidan Rahoto taku ce.